Ina gani ina Malam Abdulrahman, za ka yi mana ƙoƙari kenan a tattara mana su, ya zamana wa'ancan da muka yi daga kabira ta 30 da kaman shida ne muka fara. Suna nan ko ana ɗauka ana audio ɗin yana nan?
Ba duka audio suka yi ba, duba da aka saba an tashi ne.
Na'am, ya kamata a nema ɗin mu tara, yadda idan mun gama za mu iya fitar da audio ɗin littafin gaba ɗaya. Bidiyo kuma wanda yake so dama yana Facebook, wannan ba matsala.
Za mu iya extract ɗin audio daga Facebook ɗin.
To wayancan kararragen da suka yi yawa sun cika ma waya kenan ka rage.
Ai, wayar ma ta samu matsala da ban sai da aka goge ta gaba ɗaya.
Ba Subhanallah. Saboda idan da akwai su ɗin zai rage mana aiki. Mun yi guda kusan 35. Yanzu in muka ɗauko daga farko zuwa 35, mun haɗa littafin kenan.
Haka.
Sauran nafila ne.
Insha Allah.
Na'am. To, ina iya farawa?
Ni nawa aikin da aka bani.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Yau ranar 23 ga watan Safar, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 1444, daidai da 20 ga watan tara 2022. Muna cikin littafin Kitabul Kaba'ir na al'imamu Zahabi. Wannan shine darasi na biyu. Za mu ci gaba da lissafta darussan. Darasi na biyu kenan daga cikin darussan a Kitabul Kaba'ir na al'imamu Zahabi. Kuma za mu tashi a alkabiratul ula kenan, ashirku billah. Haka ne, mun riga mun yi muƙaddima daidai gwargwado a inda muka ainihin ba da tarihin mawallafin littafin. Sannan bayan wannan kuma muka zo muka yi muƙaddimar littafin. Yanzu kuma gashi darasi na uku, za mu tashi alkabiratul ula, kabira ta farko, ashirku billah, haɗa Allah da wani. Malam ya ce, fa akbarul kaba'ir, mafi girman laifuffuka, ashirku billahi ta'ala, haɗa Allah da wani. Wa huwa nau'ani, shirka iri biyu ne. Ahaduhuma, na farko, an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu. Shirka na farko shine mutum ya sanya wa Allah kishiya, ya dinga bauta wa wani Allah. Min hajarin, dutse ne ya sassaƙa ya gunki da shi, au shajarin, itace ne ya sassaƙa ya gunki da shi, au shamsin, bautar rana ne, au kamarin, ko wata yake bautawa, au nabiyin, ko annabi yake bautawa, au shaikhin, ko wani shaihi malamin shi ne yake bautawa, au najamin, ko tauraro ne, au malakin, ko mala'ika ne, au ghairi dhalika, ko wani wannan. Wa hadha huwa shirkul akbar, wannan shine shirka mai girma, alladhi dhakarahu Allahu azza wa jal, wanda Allah mai girma da buwaya ya ambata. Qala Allahu ta'ala, Allah ta'ala ya ce, inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya gafartawa a yi mai shirka, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, innahu man yushrik billah, lalle duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to haƙiƙa Allah ya haramta mai shiga aljanna, wa ma'awahu nar, makoman shi wuta. To duka waɗannan ayoyi abinda suke magana da makamantansu suna yin magana ne akan cewa wanda ya mutu yana shirka ba shi ba shiga aljanna. Innahu man yushrik billah, wanda yi wa Allah shirka, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu nar, makoman shi wuta. Idan mutum ya mutu yana shirkan kenan bai tuba ba. Amma idan Allah ya yi mai baiwa, Ya dawo ya tuba, ya yi kalmar shahada, ya watsar da wannan shirka, ya riƙe tauhidi, to wannan bawan Allah ainihin Allah mai iya gafarta ne. Kuma domin haka ne Allah ya aiko annabawa. Dama ya aiko manzannin shi ne domin idan ana shirka su hana. Kenan amfanin zuwan manzannin, idan ana shirka su ce a daina shirkan, don idan mutum ya daina shirka Allah zai karɓi tuban shi. Kuma duk wani wanda ya zo zai jaddada da'awa a cikin al'umma, babban abin da yake kira zuwa gare shi shine a bar shirka. Idan ka kalli littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukurur, wanda Shehu Muhammadu Bello ya rubuta, ya ba da tarihin, wato ya ɗauko tun daga tarihin ƙasar Hausa, yaya ƙasar Hausa take, ya ba da tarihin masarautai da ake da shi na wancan lokacin, da sarakunan da aka yi gwagwarmaya da su, da yadda Ɗan Fodiyo ya fara da'awa yana karantarwa, sannan har ya bayani akan me ya kai ga har Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya ɗau makami. Ya yi bayani akan cewa Shehu Usman Ɗan Fodiyo bai ɗauki makami ya fara jihadi ba har sai da aka samu waɗansu dokoki da aka kafa a ƙasar Hausa kamar haka. Na farko, aka sanya dokan cewa ba a yadda wani, duk wanda yake mahaifin shi ba musulmi ba ne, to ba a yadda ya karɓi musulunci ba. Duk wanda ya shiga musulunci wanda yake asalin shi ba musulmai ba ne, to ya koma addinin da ya fito. Sai da aka fitar da wannan doka, ita ce mafi munin doka da aka fitar a lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo kafin ya fara jihadi, wanda yawanci mutane ba su san wannan tarihin ba. Har na ga waɗansu sun buɗe wani shafi a Facebook, ina ganin wannan shafi wai su 'yan gwagwarmayan ƙabilan Hausa ne, wai su 'yan gwagwarmayan Hausa ne. Saboda haka suna magana akan cewa dan menene ba za a yi masarautun Hausawa ba, ai waɗannan masarautun namu na arewa ai duka masarautu ne, tutocin Ɗan Fodiyo ne, tutan jihadi ne na Fulani. Da haka suna ƙoƙarin su haifar da wata musiba tsakanin al'ummar da ko an ƙi Allah sun zama ɗaya. Ita ce al'ummar Hausa Fulani, ko ka ƙi Allah, Hausa Fulani sun zama ɗaya. Ƙoƙarin haifar da fitina abin ya yi yawa. Ina ganin shafin ko da yaushe suna rubuta maganganu masu tada hankali da ƙoƙarin ruruta wutar ƙabilanci, na cewa gaba ɗaya jihadin Ɗan Fodiyo ma jihadi ne kawai na ƙabilanci, na Fulani ne. Har wani kira na ji suna yi cewa ai constitution ya ba da dama gwamnoni su ƙirƙiri masarautu, don haka waɗannan masarautun duk a ba su yadda suke, amma a fitarwa da Hausawa masarautunsu. A ce duk waɗannan sarakuna da muke da su asalin tutansu ta Ɗan Fodiyo ne, to don haka masarautun Fulani ne, a zo a fitar da masarautun Hausawa. Wannan da'awa ce da ake yin ta alanan. Ban sani ba, yawancin ku la'alla ba sa bibiyar labarai, amma ni ina bibiya kuma na ga wannan da'awa da ake yi a kafofin yada labarai irin na social media. To wannan wani sharri ne. Shehu Usman Dan Fodiyo bai fara da'awa har abin ya kai ga jihadi ba, bai ɗau makami ba, sai da aka fitar da dokokin da mu a zamaninmu na yanzu ko Turawan mulkin mallaka da suka zo ba su yi wannan dokar ba. Domin abin da na ga suna magana, ai Sarki Yunfa, Sarki Na Fata, ai dukansu musulmai ne. Eh, musulmai ne, amma sun yi dokokin da yake ko baturen Ingila da ya zo Najeriya bai yi wannan kafircin ba. Domin da bature ya zo ai yayi, kuma har yau bature yana da'awan cewa wato freedom of faith, yanci na aƙida, kowa ya ga dama ya addinin da ya ga dama. Ko duk inda bature yake yana wannan da'awan.
To shine ake maganan cewa hakikanin gaskiya abin da ya sa Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, ya ɗauki tutan jihadi, saboda a lokacin shi sarakunan lokacin sun yi abin da Turawan mulkin mallaka a yanzu ba su ba, wanda kuma wannan shi ya sa mu kuma ba mu da uzurin da zai sanya mu ɗauki makami mu ce za mu ta da tarzoma ko yaƙi a ƙasan nan. Domin Ɗan Fodiyo, inda zaman da muke yi a yanzu da a haka ya tadda mutane, da ba abin da zai sa ya ɗau makami ya yaƙi. Kullum ba zuwa ake nan ana musulunta ba? In an musulunta a ce to ga takardan koyon addini, ga gidan waɗanda suka tuba, ga atamfa an baya kiɗinka, ga kaza da kaza. Duk wanda ya musulunta ba abin da zai faru, lafiya lau ya ci gaba da addinin shi. Kaga kenan an ba mu yancin mu yi da'awa, mai shiga addinin Allah ya shiga, babu wanda aka matsawa. Ba ka da dalilin da za ka ɗau makami a Najeriya a yanzu halin da muke ciki. Amma abin da ya sa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ɗau makami, saboda babban dalili na farko, doka da sarkin lokacin ya fitar na fata akan cewa duk wanda ya shiga musulunci wanda iyayen shi ba musulmi ba ne ya koma addininsu na gargajiya. To daga nan ne Ɗan Fodiyo ya ce wannan fa ba za ta sabu ba. To sauran dokokin da aka fitar ɗin ba su kai ga wannan ba, amma wannan ce mafi muni, kamar cewa an fitar da dokan ba a yadda kowa ya ci gaba da yawo yana wa'azin addini ba cikin ɗaliban Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo shi kaɗai aka yadda ya dinga yaɗa da'awar shi, ba a yadda wani cikin almajiran shi, su Muhammadu Bello, su Abdullahi Gwandu, sauransu, ba a yadda wani ya wa'azi ba. Gaba ɗaya makarantar sai shi kaɗai malamin aka yadda ya wa'azi. Doka ta uku aka ce ba a yadda wani ya ɗaura rawani ba sai shi kaɗai. Doka ta huɗu aka ce ba a yadda wata mace ta sanya lullubi ta rufe kanta daga sama har ƙasa ba. Wa'annan su ne dokokin da aka fitar a wannan lokaci wa'anda suka sa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ɗauki tutan jihadi, ya yi jihadi, kuma wajibi ne hakan, kuma ya sauke wa al'umma wani farali da yake kanta. Da bai yi ba, da duk al'umman wannan zamani sun shiga cikin fushin Allah. Kuma albarkan wannan da'awa ce ta zo har yau muke cin moriyarta. Haka yi wannan da'awa domin a yaƙi shirka, a bauta wa Allah. Hakan nan malamai da suka zo baya, duk wani mujaddidi da kaji ya zo, to zai gina da'awan shi ne akan tauhidi, a daina shirka. Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, abin da ya yi da'awa kenan a kai. Kafin a kafa ƙungiyar Izala 1978, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wallafa littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a 1972. Kafin a kafa ƙungiyar Izala da shekara 6, Malam Abubakar Gumi ya daɗe yana, har ma ya yi talifi da rubutu akan wannan da'awan. Ƙungiyar ta zo ta tarar da dama malam yana da'awar shi ne. To akan haka ne yi wannan tajdidi tun ana sharri, tun ana sharri, ana cewa 'yan Izala sun zo da karatu, ana karantar da matan aure, lalata suke da matan aure. Su kuma 'yan Izala sun sa karatu, mata su fito su karatu, a tafi Islamiyya da rana. Waɗanda suke zagin 'yan Izalan, da suka tashi fara nasu karatun matan auren, tunda dama suna zaga, to su sai suka fara karatun matan aure da daddare. To dole sai an dan fara yi abu, tunda dama an kushe, sai suka fara karatun matan aure da daddare. To ne ya fi muni? To daga nan kuma yanzu ya ka gani ne da makarantun islamiyoyi wanda mata ɗin da matan aure da 'yan mata balagaggu suke zuwa, da na ahalus sunna da na waɗanda ba su yarda da da'awan malam ba, yanzu fa gogayya ake fa. Ana gogayya ne, ana ganin wace islamiyya ce ma tafi. Matan hakan nan zaka gani an zo ana musabakan Ƙur'ani, ana ma ƙoƙarin gogayya ne, ana ƙoƙarin ma a ma fi ku iyawa ne. To haka dama da'awar take. Wannan littafi Alaƙatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a littafi ne na sanya shi a masallatai daban-daban, na karantar da shi daga farko har ƙarshe kusan so biyu ko so uku ko so huɗu. Littafi ne mai muhimmanci. A yanzu kusan littafin shekaran shi kusan 50 kenan da malam ya wallafa shi, ko 52 da wallafa littafin Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Wannan shine asali abin da ake da'awa a kai. Duk wata da'awa mafi ainihin wacce za ta tabbata ta ɗore, to za a tabbata ne akan kira zuwa ga tauhidi da hana shirka. Duk wata da'awan da ba a ɗora ta ba akan haka, to za ta zo ne ta yayinta ta wuce. Amma da'awan tauhidi ita ce da'awa tabbatacciya. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tabbatar da mu akan tauhidi. Malam ya ce wal ayatu fi zalika kathira. Ai ayoyin da suke magana akan haramcin shirka ai yawa gare su. Da haka idan ka ce zaka ambato, sai ka wuni kana yi. Da haka mu bar wa'annan guda biyu sun ishe mu, ko kuma guda uku. Malam ya ce faman ashraka billah, duk wanda ya shirka, summa mata mushrikan, ya mutu yana shirka, fa huwa min ashabin nari qat'an, kai tsaye babu jayayya dan wuta ne. Kama anna man amana billahi wa mata mu'minan, kaman cewa duk wanda ya imani da Allah ya mutu yana mumini, fa huwa min ashabil janna, dan aljanna ne. Wa in uzziba bin nari, ko da yayi laifin da za a dan gasa shi da wuta, a ɗan yi mai ɗan punishment, amma dai in ya mutu baya shirka, lalle ɗan aljanna ne. Wannan magana ka faɗe ta kai tsaye, ka rabu da masu shakka. Wai sai ka ji wani ya zo ya ce maka, eh to ai komai na Allah ne, ai idan Allah ya so ma sai ya sa kafiri a aljanna. Ko kana ja da faɗin Allah, ko kana ja da ikon Allah ne? Ai idan Allah ya so ma sai ya hana mumini shiga aljanna. Wannan maganan wato kaman izgilanci ne ga Allah. Allah shi ne ya ce in kai imani lalle kai ɗan aljanna ne, in kai kafirci kai ɗan wuta ne. Sai ka zo kana juya maganan Allah, kana cewa ai in Allah ya ga dama sai ya sa shaidan a aljanna. Kana wasa da Ƙur'ani ne. Allah ne ya ce ba zai sa shi ba. Ko an gaya ma Allah na magana biyu ne? Shi ya ce ba zai sa shi ba, ɗan wuta ne. Shi ne kuma ya ce in ka mutu kana tauhidi kai ɗan aljanna ne. Da ka yadda haka maganan take. Wanda duk ya mutu yana kan tauhidi baya shirka, lalle Allah ya yi alkawarin da ba zai saba ba, lalle zai sa shi a aljanna. Wanda ya mutu yana shirka, Allah ya yi alkawarin da ba zai saba ba, lalle zai sa shi a wuta. Wanda ya mutu baya shirka amma yana da zunubi, to wannan kuma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Da haka duk abin da za ka yi, kiyaye shirka kuma ka lizimci tuba. In kai ƙaramin laifi ko ka aikata kaba'ira, ka yi maza maza ka tuba. Allah mai karɓan tuba ne, Allah ya karɓi tubanmu. Wa fi sahihi, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala unabbi'ukum bi akbar kaba'ir thalathan. So uku annabi yana maimaitawa, bana faɗa muku mafi girman zunubai ba? Bana faɗa muku mafi girman zunubai ba? Bana faɗa muku mafi girman zunubai ba? Qalu bala ya Rasulallah, suka ce eh ya ma'aikin Allah. Qala al ishraku billah, haɗa Allah da wani, wa huququl walidain, da saba wa iyaye. Wa kana muttaki'an fajalasa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishingide, da zai faɗi na ukun sai ya zauna. Faƙala, sannan ya ce, ala, ku saurara, wa ƙaulu zuri, da faɗin ƙarya, ala, ku saurara, wa shahadatu zuri, da shaidan ƙarya. Fama zala yukarriruha, annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana maimaitawa faɗin ƙarya, a shaidan ƙarya, faɗin ƙarya, shaidan ƙarya, faɗin ƙarya, shaidan ƙarya. Annabi yana ta maimaitawa hatta ƙulna laitahu sakata, har sai da muka ce da ma annabi ya yi shiru, saboda yadda ya dinga maimaita illan ƙarya. Babu wani wanda za ka yi mai ƙarya wai wannan ƙaryar ta sa wai ka ci riba ko kuma menene. Komai za ka yi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Idan ka faɗi gaskiya ba za ka taɓa taɓewa ba, Allah kuma zai maka mafita akan duk halin da ka tsinci kanka a ciki. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda shida masu guda bakwai masu halakarwa. Fa dhakara minha shirku billah, daga ciki da akwai shirka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaita daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma: man baddala dinahu faqtuluhu. Wanda ya canja addinin shi, ma'ana addinin shi na musulunci, ya yi ridda, to ku kashe shi. Hukuncin kisa ga wanda ya ridda hukunci ne irin na cin amanan ƙasa. Babu wani mai hankali wanda ya san abin da yake yi kuma yake da adalci wanda zai ce hukuncin wanda ya canja addini da shari'a ta sanya in duk wanda ya ridda hukuncin shi kisa, a hannun fa hukuma, ba a hannun mutane ba. Idan yanzu wani ya ridda, ba mu da hukuma ta musulunci, in mutum ya ridda shikenan, sai kai addu'a Allah ya shirye shi, shikenan naka. Ba ka da doka a hannu, ba wanda ya aike ka, ka ƙyale shi da Allahn da ya halicce shi. Amma idan da akwai hukuma, sai mutum ana zaune kalau cikin daula ta musulunci sai ya ce ya yi ridda, bai yadda da Allah ba, to a nan wurin hukuncin shi kisa. Babu wanda zai jayayya da wannan hukunci sai mara hankali kuma mara adalci. Dalilin me yasa na ce mara hankali mara adalci? Barin tambaye ku. Sojoji ne na ma kowace ƙasa. Ƙaddara sojan Amurka ne, sojan Ingila ne, Faransa ne, China ne, Najeriya ne, kowane soja na wata ƙasa wacce yake soja ne na ƙasa wanda aka yi mai tirenin komai da komai. Sai aka je wurin yaƙi. Kawai sai da aka je sai ya ce wa kwamandansu gaskiya shi ba zai yaƙi ba ma, ya cire kaki. Me za a yi? Kisa. Za a kai shi a yi trial ɗin shi. Idan har an same shi da laifi, an ga cewa lalle abin nashi ya kai matsayin da ya kai, ko ma in ana cikin yaƙin ne, kwamanda ma zai iya kashe shi a take, kuma za a ce eh, wannan ya yi daidai. To shi fa wannan Allah ne gaba ɗaya ya ba baya, ba rundunar ba, rundunar ta ci mutum 1000 ba. Shi wannan Allah mai gaba ɗaya ne ya ba baya. Aka yadda eh, wannan doka ta sojoji, wanda duk ya kangare ya zama ɗan tawaye a cikin rundunar za a yanke mai hukuncin kisa. Kuma aka yadda a duk duniya haka dokar take tafiya. Misali na biyu, mutane ne suka shirya juyin mulki ga shugaban ƙasa. Ta tabbata lalle sun shirya juyin mulkin, kuma aka kama su da hannu dumu-dumu, da gaske sun shirya. Me hukuncinsu? Cin amanar ƙasa ko kisa. Za ka ji kowane bature ya yarda da wannan. To wai shirya wa shugaban ƙasa juyin mulki da cin amanar ƙasa ita ce babban cin amana, ko cin amanan Allahn da ya halicce ka ya ce ka bauta mai, ka ci amanar shi ka ce ba za ka bautan ba, ya ce babban cin amana? To amma shi wanda bai da imani sai ka ga cewa Allah ya jarrabe shi, ya kai lokacin da tangaran ɗin da yake zama a kai yana ba haya, wannan tangaran ɗin ya fi, ai haƙuri da Hausan don Allah, a yi min afuwa, samihuni, tangaran ɗin da yake zama yana ba haya, a yi haƙuri, na kasa faɗa, ya fi al'aurar shi matsayi a wurin shi. Domin idan ya zauna ya ba haya, zai yagi toilet paper kawai ya goge kawai ya yarko. Amma shi kuma tangaran ɗin fa zai siyo sabulu da buroshi da meye ya wanke, sai ya yi flushing, ya ga ruwan yadda in ma za ka iya ɗiba ka sha kamar za ka sha, sai ya ji daɗi, ya manta tsuliyar shi da kanzo. To idan Allah ya riga ya cire wa mutum lissafi, sai ka ga cewa tangaran ɗin da yake zama ta fi tsuliyar tashi daraja a wurin shi. A yi haƙuri da Hausan don Allah. Za ga zai sanya toilet paper kawai, in ya kawai shi kenan, in ya tsaya ya fitsari kawai shi kenan. In mace ce wacce take ba musulma ba, kawai in daga tsaye ma sai ta ma fitsari, in ta fitsarin kawai sai ta wuce. Amma kuma wurin da take zama ta yi fitsari, in a gida ne fa, nan wurin za ka ga tsafta malam, nan za ka ga hygiene malam, amma jikin babu hygiene. To idan Allah ya riga ya cire wa mutum lissafi, Zai ga ya fi girmama tangaran ɗin bayin shi da kanshi. Tangaran ɗin bayin shi ya fi shi kima da daraja. Allah ya sauke. Kuma wato za ka ga wato jimla ce mu'tarida, za ka gani wato musulunci lalle shi ne addini. Musulunci lalle shi ne addini. Da yake ne maganan tsarki ne, zan yi wannan maganan in na zo babin tsarki insha Allahu. Amma da ne maganan tsarki, kaga da yawanci duk sanda muka taso za ka ga bayiyyuka na zamani masu tsada, za ka ga cewa yawanci abu biyu ne ko abu uku ne a bayi: da wurin kwanciya inda za a kwanta a yi wanka ɗin nan, da kuma wurin da za a zauna a yi ba haya, da kuma wurin wanke hannu ko brush. Ba shi kenan ba, guda uku. Amma yanzu ka gani ikon Allah, da tafiya ta tafiya, shari'ar Allah da ake gudowa sai ana dawo mata, sai bature kuma sai na huɗu. Idan ka shiga bayiyyuka na zamani yanzu, ko nan bayin masallaci da akwai bayin Malam Abdullahi, za ka gani da akwai wurin da za a zauna a yi ba haya. Bayan wurin da ake zama a yi ba haya, da akwai kuma irin shi ɗan ƙarami, amma na manta sunan shi da turanci. Wa zai ban? Na'am, suna jin tsoron faɗa. Ɗan ƙarami haka za ka gan shi. To za ka gani yanzu wannan me amfanin shi? Me amfanin ɗan ƙaramin nan da ake yi? Na'am, ba fitsari ake ba. Wani idan in ka je ka sa wannan, wani ya shiga maka bayi, wallahi zai je tsula ma fitsari a ciki. Ba fitsari ake ba a ciki, ba fitsari ake yi ba a ciki. Shi bature ba don fitsari ya yi shi ba, don wankewa. Ko waye ya ce don wankewa? Yawa, kai ka ce don wankewa ko? To wannan haka ne. Wato bature ya yi wannan abin ne domin wankewa, cewa tunda shi bature baya yin tsarki, to daga baya sai ya gane cewa rashin tsarkin nan ashe ba ƙananan cututtuka yake tarawa kanshi ba, musamman bai damu da aske gashin gaba da na dubura ba. To sai ya zamana yana sa toilet paper ya goge ya yar, ƙazanta na taruwa wurin da waɗansu ma'ana ƙwayoyin cuta. To shine sai ya yi tunanin cewa ya kamata ya yi wani abu. Shine daga baya kaga an ƙirƙiri wannan abun. Aka ƙirƙiri wannan abun, idan mutum ya zauna ya ba haya, ya sa toilet paper ɗin ya katse ya yar, ya yi flushing, wannan abun kuma sai ya dawo sai ya zauna a kai, ya cika shi da ruwa kuma ya ɗauraye jikin shi. A cikin Turawa ɗin mata sun fi amfani da wannan. Kaga wannan wato wata ni'ima ce ta musulunci, wanda dama can abin da musulunci ya nuna a yi kenan, amma aka tsaya tsilla-tsilla. Amma kuma daga baya sai gashi kuma an dawo an gane cewa eh lalle karantarwar musulunci din dai shine, karantarwar musulunci din shine dai. Dole dai a dai dawo dai a dai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mana. Mu koma cikin littafinmu, ya ce a wannan usani mina shirki, nau'i na biyu na daga shirka, nau'i na biyu na daga shirka, ya ce arriya'u bil a'mal, shine riya. A shirkul asgar kenan, ƙaramar shirka, wato riya. Kama qala Allah ta'ala, kaman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan saliha, to ya aikata ayyuka na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya sake ya haɗa kowa da bautan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce shi. Ay la yura'i bi amalihi ahadan. Ma'anan wannan ayar, duk aikin da zaka yi, kar ka sake ka yi riya wurin ayyukan da kake yi na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa shirkul asghar, ka shedunku da ƙaramar shirka. Qalu ya Rasulallah, suka ce ya ma'aikin Allah, wa shirkul asghar, menene ƙaramar shirka?
Ƙala, ya ce arriya, ka dinga yin abu don mutane su gani, ita ce ƙaramar shirka. يقول الله تعالى يوم يجازي العباد بأعمالهم. Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa a ranar da yake saka wa bayi da ayyukansu: idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum. Ku tafi zuwa ga waɗanda kuke yin ayyuka domin su gani, ku tafi zuwa gare su, waɗanda kuke yi don su ko ku tafi gare su, fi duniya, a duniya, fanzuru, ku gani, hal tajiduna indahum jaza, shin da akwai sakamakon ayyukanku a wurinsu? Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yaqulu Allah, a cikin hadisi kudusi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wannan hadisi Muslim ya ruwaita daga Abdullahi bin Abbas, man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi, duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aiki, fa huwa lillazi ashraka, wannan aikin ba nawa ba ne, na wanda yayi ne domin shi. Wa ana minhu bari'un, na barranta daga wannan aiki. Wa qala, wani hadisin ya ce, man samma wa man samma samma Allahu bihi, duk wanda yayi dan aji, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tara mai mutane ya ce, to wannan bawan Allah ya yi aiki ne domin a ji shi a duniya, to an ji shi, kun ji ko? To ni kuma ba zan karɓi aikin shi ba. Wa man ra'a raya Allahu bihi, duk wanda ya yi aiki domin a gani, ran lahira Allah zai tara mutane ya nuna shi ya ce, to an gani, sai an jima. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رب صائم ليس له من صومه إلا الجوع والعطش. Da yawa daga cikin masu azumi sukan yi azumi ba su da komai sai yunwa da kishi. Wa rubba qa'imin, so da yawa wanda yake qiyamul laili, laysa lahu min qiyamihi illa sahar, bai da komai a qiyamul lailin shi sai rashin bacci. Ya'ani annahu idza lam takun as-salatu was-sawmu liwajhi Allah ta'ala fala thawaba lahu. Wato duk wanda yayi azumi ko yayi sallah ba don Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai da lada, kamar ruwiya anhu, yadda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, ya ce, masalul ladhi ya'malu riya, misalin wanda yake yin aiki dan riya domin a gani, wasum'a, yake yin aiki dan aji, ka masalul ladhi yamla'u kisahu hasan, kamar mutumin da yake cika buhun shi ne da tsakuwa, summa yadkhulu suqa liyashtariya bihi, sannan ya ɗau buhun tsakuwa ya je kasuwa, wai wannan tsakuwan su ne coins da zai bayar ya siya abu da shi. Fa idza fatahu quddamal ba'i', idan ya buɗe wannan buhun gaban mai siyarwa, fa idza huwa hasa, sai a ga duwatsu ne. Daraba bihi wajahu, mai siyar wannan zai ce wannan dan damfara ne, ya buga mi a fuska. Wala manfa'ata lahu fi kisihi, bai da wani amfani a wannan buhu nashi na tsakuwa, siwa maqalatan nasi lahu, face mutane su dinga ce me ma amla a kaisahu a kisahu wala yu'ta bihi shay'an, ana cewa kai lalle wannan buhu ya cika amma komai ba a bashi. Fakadhalika alladhi ya'malu riya, hakan nan wanda yake yi dan riya, wasum'a, dan aji, falaysa lahu min amalihi siwa maqalatin nasi, bai da komai daga ayyukan shi sai dai surutun mutane da suke yi na yabo. Wala thawaba lahu fil akhirah, bai da wani sakamako a gidan lahira. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya faɗa cikin suratul Furqan, ya ce, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce za mu zo wa ayyukan duk da suka gabatar na kowane aiki ne, hakan nan za mu mai da shi iska wacce take ainihin watsuwa. Ya'anil a'mal allati amiluha, wato ayyukan da suka aikata, li ghairi wajhillahi, ba domin neman ganin fuskar Allah ta'ala ba, abtalna thawabaha, za mu ɓata sakamakon waɗannan ayyuka, wa ja'alnaha kal haba'il manthur, ya zamo kaman ƙura. Wa huwa al-gubar, ita ce ƙura, alladhi yura fi shu'a'i shamsi, irin ƙurar da ake gani idan hasken rana ta ratso cikin ɗaki, in ka kalla sai ga ƙura tana yawo. To ko ma'ana in ma ba haske ko ganinta ba a yi. To haka ayyukan riya suke, mutum ya dinga yin abu domin ya burge mutane, domin ya gani. Yanzu rayuwa ta riga ta kai inda ta kai wanda sai dai Allah ya sauke. Wannan riyan rabuwa da ita yana da wuya a wannan zamani da muka tsinci kanmu, saboda wani lokaci wato asalin abin ba riya ba ne a wannan zamanin namu, rashin yarda ne.
Me rashin yarda? Mun shiga wani zamani yanzu wanda amana ta karanci, har an kai ga cewa duk wanda yake so ya yi wani aiki na alheri kuma yake neman taimakon mutane su taya shi wannan aikin na alkhairi, to fa sai ya nuna. Ko ba haka ba ne? Idan za ka raba wa marayu abinci, ba sai ka kira 'yan midiya ba? Idan za ka raba sadaka, idan za ka biya wa yara kuɗin makaranta, kuɗin NECO, duk sai sun zo sun yi hoto da kai. Wani lokaci riyan ne, wani lokaci kuma mun tsinci kanmu a cikin wani hali ne mawuyacin hali. Za a samu mutanen da idan aka ba su kuɗin aka ce ka je ka biya wa yara 100 kuɗin NECO, mu ce misali 30,000 30,000, kaga wurin miliyan 3. To wani shi kenan kawai zai je ne ya biya wa 'ya'yan hanjin cikin shi NECO, sai ta yin NECO a cikin cikin shi kenan, ba wani bayani. To amma sai aka ce to gaba ɗaya sai an fitar da fom. Zai biya wa yara NECO, to a fitar da fom. Yara nawa zai biya wa NECO ɗin? 30 ko? To a fitar da fom 30. Kowa ya zo ya karɓi fom, ya cika fom ɗin, ya sa hoton shi guda biyu a jiki, da lamban wayan uban shi, da lamban gidansu, da komai da komai. A zo a yi filing ɗinsu, a ce to su je su yi NECO ɗin. Idan sun dawo kuma, in sun samu result ɗin kuma, su yi print out ɗin result ɗin, su zo su dawo da shi, a haɗa da fom ɗin da aka ba su, a liƙa, a buɗe mai fayil. Irin wannan wato yanayi ne ya kawo dole a yi hakan. Ko ba haka ba ne jama'a? Idan ba a yi haka ba, don Allah za a biya musu? Wallahi ba a biya. Wani zai kwashe kuɗin kawai ya gaba da su. Don haka mun shiga cikin jarabawa fa. Za ka yi abu don Allah, idan baka tsaya ka sa ido ba, a lalata a cinye. Idan kuma ka sa idon, sai ka yi da kyar za ka kwaci kanka daga riya. Wani ya zo ya taya banka, wani ya zo ya cewa wallahi rabon da ai irin ka tun zamanin Sardauna, kuma ƙarya ne. Za mu tsaya a nan insha Allahu. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Za mu tashi a darasi na huɗu, wa rawa Adiyu bin Hatim Ta'i. Kafin mu rufe da addu'a, da akwai aiki da muka bayar a wancan zaman da muka yi, a inda muka ce a samu a fassara mana wa'annan kaba'ira guda 70, a fassara su da Hausa, a fassara su da kuma, na'am, a fassara su da Hausa. Jazakumullahu khairan, Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi. A fassara su da Hausa, a fassara su da Turanci ko? To mun samu mutane uku sun fassara da Hausa ɗin da Turanci. Ga wani bawan Allah mai suna Usman Muhammad ya fassara shafi biyu, ga na Ingilishi sannan kuma ga na Hausa. Mun samu wannan, sunan shi Usman Muhammad. Ba zan iya karantawa ba yanzu saboda yanayin lokaci. Ai ba sai ka ce ba, ina fama da abu. To sai kuma da akwai wani bawan Allah, a sunan shi Bashir Aliyu Abu Janan. Abu Janan shi ma gashi ya fassara mana cikin sauƙi, ya yi column uku, column ɗaya na Larabci, column ɗaya na Turanci, column ɗaya na Hausa. So shi ma ya yi shi a da yake tunda ya yi ne a shafi ɗaya, shi ne ya fito a ya yi column uku uku, ya kai shafi uku. To shi ma wannan kenan, a sunan shi na ce Abu Janan ko Bashir Ali. Akwai mutum na uku wanda ya yi wannan, ɗana ne ma. Ya yi ƙoƙari har shafi biyar ya yi, shi ma ya yi column uku, ya yi column uku, a Muhammad ibn Umar Usama. Ko ba ɗana ba ne? Yau wato Muhammad ibn Umar Usama, wai ai an ce wai an ce a'a, banda wannan, ai an ce barewa ba za ta yi gudu ba, ɗan ta ya rarrafe. To ai kai ma ka sani, ai dole ya gudu ai. To ka gani wannan ai da gudun shi yake. Na'am, so shi ma mun samu wannan, mun samu kwafi uku. So alhamdulillah, wa'annan kwafi guda uku za su zamo mana matashiya Za mu samu kenan a na farko, in Allah yadda zan samu na karanta su duka kafin sati mai zuwa, yadda kowanne za mu ga a ainihin inda akwai gyara a kai, mu ga gyaran da za a yi. In kuma babu, duk za mu sanar insha Allah. Sannan kuma abu na uku da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu haɗa su guda ukun nan gaba ɗaya, duk za su yi mana amfani. Za mu haɗa su wuri guda. Akwai bawan Allah da ya yi mana alkawarin idan an haɗa, to shi zai ɗauki nauyin bugawa. So insha Allahu ta'ala za a yi ƙoƙari a samu a yi bugu mai kyau mai ban sha'awa, ko da irin ya ɗan zama ɗan pocket book hakan nan, wanda ba zai wuci shafi 5 ba ko shafi 10, yadda mutum zai ɗan iya dubawa hakan nan. Kuma za a yi shi da kyau da ƙawatarwa, yadda duk wanda ya ɗauka zai ji daɗin karantawa insha Allahu ta'ala. Za mu yi ƙoƙari zuwa sati mai zuwa a ji sakamakon karantawan da muka yi, sannan kuma a ga yadda za mu yi mu haɗa shi wuri guda ya zamo ƙaramin abin nan pocket book hakan nan da za a iya yin amfani da shi ko da yaushe. Ina ganin iyakan abin da ya samu kenan a karatunmu na yau. Ba wani abu? Akwai tambaya ɗaya ko biyu? Na'am, tambaya ɗaya to.
A cikin hadisin nan, man baddala dinahu faqtuluhu.
Eh.
Malam, ina aka samo zancen a bashi kwana 3 ko
Na'am, haka ne, neman tuba ba, saboda wannan aiki ne na magabata. Saboda idan mun ga hadisi, kaga ai sai mun ga ya za a yi aiki da shi, ko ba haka ba ne? Sai mun ga yadda ake aiki da hadisin. To yadda ake aiki da hadisin shine idan mutum ya ridda, za a yi mai wa'azi har na kwana 3. Eh, za a yi mai wa'azi har na kwana 3, saboda ba wai gaggawan kashe shi ake ba. Eh, ba wai ana so ne ya tafi lahiran ba. Duk waɗansu haddi da ka gani shari'a ta ce, ba wai gaggawan ake yi nan da nan a zo a ce. Shi yasa a shari'ar musulunci idan haddi ya hau kan mutum, ya confessing akan wannan haddin, yana da dama ya dawo ya denying, kuma a karɓi denial ɗin shi. Wannan doka ta shari'ar musulunci ita ce kuma bature ya ɗauka a criminal cases. Idan mutum ya confessing lalle ya yi pleading guilty, yana da daman kuma ya dawo ya ce a'a, ya pleading not guilty, kuma ya zo a ci gaba doguwan shari'a har ma kaga kuma an sake shi. Shi yasa za a ga waɗansu cases sun zo an ce an kama wani ya yi kisa, ya amsa laifin shi, amma daga baya kuma ya dawo ya musanta, ana ta shari'a dai da sauransu. Idan babu shaidu sai ka ga a ƙarshen ta ma ya tsira. Saboda shari'ar musulunci abin da ba a gane ba shine dan an ce wanda ya kaza za a yanke mai hannu, ko za a yi mai bulala, ko za a yi ɗaure shi, ko za a yi kaza, in dai criminal case ne, yana da daman da zai dawo ya ce gaskiya shi fa da ya amsa ya laifin nan wallahi kawai haushi ya ji kawai ya amsa. Ya ce kamar shi za a ce mai ya yi sata, shine ya ce to na yi satan, da haka gaskiya shi bai yi sata ba. Shi kenan sai alkali ya ce dama shari'a tana son hannun nan naka, ba sai an yanke ba, waɗanda suka ce sata su kawo shaidu. Wannan tsakanin shi da Allah. Wani ya ce kuma ko da ya yi, ba tsakanin shi da Allah ba. Abin da ya sata din sai ya dan kewaya ta baya je ya mayar ya ta istighfari da a yanke mai hannun. Ba wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi, ya ce ya yi zina ba? Annabi ya kau da kai. Ya dawo tana ya ce ya rasulullah ya zina, annabi ya kau da kai. Sai da ya so huɗu annabi ya ce kai ku shinshina shi ku ji ko dai ya sha giya ne. Ai shari'a gudun abin ma ake yi. Aka ce kai ko dai yana da hauka ne. A wata rana ya ce a'a, ko dai kana nufin dai kun dai yi wasa ne dai, ana ta bashi satan ansa. A wani kuma kissan wani ya zo ya ce ya yi zinan ma, aka ce a je a jefe shi, da ya ji zafin duwatsu ya fita da gudu, sahabbai suka dinga bin shi kwararo kwararo tsakanin duwatsu har cikin sahara aka jefe shi. Annabi ya ce dama da ya gudu kun ƙyale shi. Wato shari'a ba so take ta kashe ba, shari'a ba so take ta yanka ba, wannan duk ba shine manufan shari'a ba. Shari'a so take kawai a ji tsoron Allah, a yi ibada, a daina sabo, a zauna lafiya. Da haka idan aka yi laifi aka ɗan tsawatar, shikenan sai ka gani an daina, an zauna lafiya, shikenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, amin amin, ya kare mana iman. Na'am, to tambaya ta ƙarshe ko? Na'am.
To, akramakallah, abin da ya shafi riya ɗin nan.
Ma'aka. Na'am.
Abin da ya shafi riya.
Shin mutane ne za su gane cewar kai riya kake yi?
Ni ɗin kuma?
Shi mai aikin to, shi mai aiki dan Allah ɗin.
Na'am.
Shi ya san tsakani da Allah yake, amma mutane wasu suna fassara shi da cewar riya yake. Shin zai fasa yin aikin ne saboda mutane na gaya masa aikin riya yake?
Na'am.
Da yawa wani lokaci za mu zo mu saurari karatu a nan. Kamar misali abin da ya shafi ƙabli da ba'adiyya.
Na'am.
Sai ka je inda akwai wanda suna bukatan wannan karatu, sai ya zamana kana karantar da su ko kana abin nan. Wa'anda su ba su zuwa nan ɗin, can ɗin ma ba su tsayawa.
Na'am.
Sai su nuna irin kamar kai ka zo ne kana nuna kai
Kai ka iya.
Ka fi wa makamancin haka. Za ka bar aiki ne saboda su sun faɗa?
Na'am.
Ko kuma kai za ka tsayu ne saboda ka san ba don su kake ba, kana yi don Allah ne? Tunda ka ji an ce riya, mutum in ya yi shi shirka ne.
Na'am. Abin da kenan yana magana ne akan cewa wani lokaci idan mutum ya je yana karantarwa ko kuma ya je yana wa'azi, wa'in sai su dinga ganin kaman cewa riya yake, ko ma a tuhume shi ma da riyan kai tsaye. To shi kenan zai bari ko kuwa yaya? Mutum ba zai bari ba. Za mu karanta a gaba kaɗan karatunmu na gobe insha Allahu. Za mu ji maganan cewa al'amalu li'ajilin nasi shirkun wa tarkul amali li'ajilin nasi riya, au kama kala. Za mu karanta sati mai zuwa cewa idan kana yin aiki don mutane, ai shirka ne wannan kai tsaye. Idan kuma kana, in kuma ka bari don mutane, riya ne. Na'am. Wani zai zo zai yi sallah, sai ya shigo masallacin nan zai nafila raka'a biyu, sai ya ce yanzu fa in ne nafilan nan za a ga kamar na iya, sai ya zauna, to ya yi riya. Idan ka zo kai kabbara Allahu akbar, sai shaidan ya ce maka kai yanzu fa ana kallon ka, sai ka ce astaghfirullah, sai ka ci gaba da sallanka. Idan da za ka yi in kai fatiha za ka yi ruku'u, tunda shaidan ya ce maka ana kallon ka, to in kai fatiha sai ka karanta falaki ko qul huwallahu ka ƙara ma. In da in kai ruku'un shaidan ya ce kai ruku'un nan naka fa yayi zai sa maka riya ko, to in za ka yi subhanallahi sau biyu sai kai sau uku, sai kai sau bakwai, ka ƙara mai haushi. Daga nan zai daina zuwa yana maka magana, shaidan zai rabu da kai. Idan ka zo kana karatun Ƙur'ani, shaidan ya ce maka kai kaga kowa ya tafi kake karatun Ƙur'ani, za fa a yabe ka, sai ka ce to sai na ma ƙara shafi ɗaya. Da haka gobe zai zo ba, dan ya ga inda ya kawo maka magana to sai ka ƙara gumame, to zai rabu da kai. Na'am, tambaya ta ƙarshe mi a kira sallah mu tashi. Na'am. Na'am. Wannan misali ne kawai na bayar, so kada mu kar mu ɓata lokaci a kai, misali ne kawai na bayar. Za mu tsaya nan. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا.
اللهم اقض الديون عن المدينين. اللهم اجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في كل ما أعطيتنا. اللهم اهدنا، اللهم اهد أزواجنا وأولادنا وكل من يمت إلينا بصلة. اللهم وسع لنا في أرزاقنا، اللهم وسع لنا في أرزاقنا، اللهم وسع لنا في أرزاقنا. اللهم أحبنا، اللهم ارض عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.